Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, hudubar mu ta yau za ta yi magana akan abin da ya kamata musulmi ya wa kanshi tattali saboda shigowar wannan wata mai albarka. Wata ne da tserewar da aka yi wa mutum kafin shi zai iya riska, sannan tazarar da aka yi wa mutum zai iya rage ta ko kuma za ta iya ƙara nisa. Sannan dama ce mutum ya samu, ko dole ya samu ɗayan tiket guda biyu, ko dai a yafe wa mutum, a gafarta mashi, a kuɓutar da shi, a ‘yanta shi, ko kuma a yi mashi akasin haka, Allah ya ɗebe wa mutum albarka, ya nisanta shi daga rahamar shi, ya saka sunan shi a cikin ‘yan wuta. Ba makawa sai ɗayan tiket ɗin nan guda biyu ya shigo hannun mutum. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da watan Ramadan, ya sanya alkhairai masu tarin yawa a ciki, kama daga ‘yanci da kuɓuta da rabauta da amsar addu'a da sauran fa'idodi na mu'amala da lafiya da makamantansu. Ina shaidawa babu an bauta sai Allah shi kaɗai wanda ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan shi ne kuma manzon shi ne, da iyalan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, lalle watan Ramadan wata ne da yake tattare da matsayi mai girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Matsayin wannan wata ba ya taƙaito ba ne kawai a ce mutum ya bar ci, ya bar sha daga hudowar rana zuwa daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Al'amarin ya wuce nan. Matsayin watan ya kai ya ƙulla alaƙa tsakanin zukata da gabbai, domin idan gabbai sun daina cin abinci, to zuciya ma akwai abin da ake so ta yi ko ta bari. Kamar yadda gabbai da suka bar cin abinci sun bari, to kuma akwai abin da ake so su yi. Saboda haka idan mutum ya azumci watan a bisa tsarin da shari'a ta shimfiɗa na azumin, to sai ya zamana da jikin shi da gabban shi sun ci gajiyar watan. Idan akasin haka ta faru, to zai zama ya sha yunwa kawai, ya azabtar da jikin shi, amma ba zai iya amfana da komai ba. Ya ku yan uwa masu girma, a lokacin da wannan wata mai daraja ya gabato ko ya shigo, wanda tun tsawon lokaci duk masu imani suna shauƙi da kwaɗayi da son ganin cewa sun riski wannan wata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana bushara ga sahabban shi da taya su murnar shigowa cikin wannan wata, don dama ce Allah ya zaɓe su ya ba su. Yana yakan ce, ga watan Ramadan nan mai albarka ya zo maku, wata ne da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta maku yin azumi a cikin shi, wata ne da ake buɗe ƙofofin sama don shiga aljanna, don karɓar tuba, don karɓar addu'o'i, sannan wata ne da ake kukkulla ƙofofin jahannama da jahim, sai zamana babu wanda zai shiga sai wanda ya gadarwa da kanshi shigar. Sannan wata ne da ake kulle kangararrun shaidanu da mataimaka iblis. A cikin wannan watan akwai wani dare ƙwaya ɗaya tal wanda alkhairin da ke cikin wannan daren ya fi ibadar watanni 1000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da aka haramta mashi ko ya kasa dacewa da falalar da ke cikin Ramadan, to wannan mutumin an gama haramta mashi duk wani alkhairi duniya da lahira. Zai rayu a duniya a haka a banza, zai koma lahira a haka a banza. To da haka dama ce mai girman gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abin da Allah ya aiko mala'ika ya faɗa mashi, cewa duk mutumin da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita, shi ko saboda tsabar rashin rabo bai abin da za a gafarta mashi ba, Allah yake cewa wannan mutumin ko a wutan ma can ƙasa zai kai shi. To da haka shi dama automatic dan wuta ne. Ya zana ba da labarin a wutar sama sama, ina ba nan za a aje shi ba, tsakiya ina, ƙasa za a kai shi. In an zuba su da shi da ire-iren shi, sai kuma a zuba sauran 'yan wuta. Haka kenan idan sun fita, to sai sun gama fita sannan ya fita. To da haka akwai matsala ko haɗari mutum ya sakaci bai ci gajiyar wannan wata ba. Abinda mutum zai ya samu gafara da dace daga Allah ababe ne masu sauƙi. In kuɗi suke buƙata, ba duk dukiyarka suke buƙata ba. Idan lokacinka suke buƙata, ba duka lokacin suke buƙata ba. Idan ƙarfin jikinka suke so, ba duka ƙarfin da zai illata ka suke buƙata ba. Ɗan wani yanki ne a dukiyarka, ɗan wani yanki ne a lokacinka, ɗan wani yanki ne a ƙarfinka da Lafiyarka, in ma ya taɓa lafiyar, wanda in ka bayar da su sai mutum ya ci nasara. Malamai sukan ce a lokacin da watan Ramadan ya zo, akwai buƙatuwar kowane musulmi a yi mashi wasiya, a ba shi shawara, a ba shi umarni, in dai har zai ɗauka, saboda a gudu tare a tsira tare. Daga cikin waɗannan wasiyoyi, na ɗaya dai mutum ya kyautata niyyar shi lokacin da Ramadan ya zo. Kyautata niyya shi zai kai mutum zuwa ga yin ibadar da Allah ya yarda da ita kuma yake so. Ita niyya a cikin kowane aiki ita ce ginshikin shi wannan aikin. Ahmad ibn Hanbal ya kasance yakan kira ɗan shi lokaci bayan lokaci ya ce mashi, ya ɗana, duk inda kake kai niyya ta alkhairi, kar kai niyya ta sharri da mugunta. Fa innaka la tazalu bi khairin ma nawaita alkhaira. Ba za ka taɓa rabuwa da alkhairi ba matuƙar a zuciyarka akwai niyya ta alkhairi. So da haka mutum yayi niyya ta alkhairi cewa watan nan ya shigo, insha Allah sauka biyu zan yi. Kyautata niyya a zuciyarka, Allah zai baka iko. Zan ciyar da mutane kaza, zan ɗinka wa mutane kaza tufafi, zan kame bakina da harshena da hannuna da ƙafata daga aikata duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Hatta ka ruwa ya ka kauce musu wuraren alkhairi, a nan za a ganka. Bakinka in har zai magana to alkhairi zai faɗa, in ko ba alkhairi ba ne za a je shiru. To wannan shine shiri na farko da ake so kowane musulmi ya yi a farkon Ramadan. Wasiya ta biyu, mutum ya yawaita tuba da neman gafara. A lokacin da Ramadan ya gabato, ana son istighfari da tubar bawa su nunnunku akan abin da ya saba yi. Sirrin da ke cikin haka shine, shi watan Ramadan wata ne mai cike da darajoji da karamomi. Mafi girman karama da mutum zai samu a watan Ramadan, Allah ya lissafa cikin waɗanda ya ‘yanta su, ya kuɓutar da su daga shiga wuta zuwa aljanna maɗaukakiya. To neman gafara na ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan da za su kai mutum zuwa ga wancan matsayi, kamar yadda zanabai suna ɗaya daga cikin manyan matsalolin da za su iya sauke wa mutum lodi su hana shi zuwa ga wancan matsayi. Saboda haka ne ma mutum ya lura da addu'ar Annabi Suleiman lokacin da zai roƙi Allah ya bashi mulkin da duk duniya ba mai irin shi. Madadin ya roƙi mulkin kai tsaye, sai ya fara da neman gafara. Rabbi gifirli, ya Allah kai man gafara. Annabin Allah ne, baya laifi ko ɗaya, amma sai da ya ce ya Allah kai man gafara, to kuma ga roƙona. Yanzu kenan da Ramadan muna so a karɓi addu'ar mu, shimfiɗa da istighfari. Muna so a yafe mana, mu shimfiɗa da istighfari. Muna so mu tsira a yanta mu, to mu shimfiɗa da istighfari. Wasiya ta uku, kowane ɗayan mu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki tare da ƙasƙantar da kai da cewa Allah ya taimake shi, domin ba yadda za mutum ya iya dacewa a wannan wata face sai ya samu taimakon Allah. Izzuddin ibn Abdussalam yana faɗar wata magana yake cewa, ka lura da kyau, ina rantse maka da Allah, mutane ba za su iya kaiwa zuwa ga duk wani abu da suke nema a duniyan nan ba sai sun bi ta hannun Allah. Ya ce to idan mun yadda da haka, riga mai kyau ba za ka samu ba sai Allah ya ga dama, gida ba za ka samu ba, lafiya ba za ka samu ba, magana ba za ka iya ba sai ka bi ta hannun Allah ya ga dama. To yake cewa to me kake tsammani ko mutumin da ke so ya je gurin Allah sai kuma ya ce shi ba ruwan shi da Allah? Idan gun abokinka da zaka ba za ka iya zuwa ba sai ka bi ta gun Allah, to ya za a yi kuma ka iya zuwa wurin Allah ba ka bi ta wurin shi ba? Wannan magana ce irin ta malamai da ke nuni ga cewa mutum ya makale ya dan farewa Allah. Wasiya ta huɗu shine lalle mutum ya kaurace wa abota da duk wasu kasalallu da waɗanda suke lalatattu marasa tarbiyya, waɗanda idan ka biye masu za su karya maka gwiwa, za su warware ɗamararka, za su janye ka daga wuraren ibada su kai ka wuraren holewa, dandali na shaidan, majalisu na halakaku ko karkatattu. Ya ce to ya zama wajibi mutum ya tsaya ya auna wane ne ne mu'amala da shi a iya ko da Ramadan ɗin ne zai taimake ni wajen jona ni da haɗa ni da Allah, wane ne kuma akasin haka, sai ya daina ganin ka, ka share lambar shi ko ka saka shi a blacklist, ba zai ƙara kiranka ba sai bayan sallah, amma za ka koma halakan ne. Ya ta neman ka ya ji shiru, ya zo gida ce kana masallaci, ya ta mamaki, a'a su wani an koma ma Allah, shi kuma sai ya wuce wajen iya shege. To in Ramadan ya zo ya ƙare maka kana tare da irin wancan mutumi, yadda ya asara haka za ka yi asara. To ya zama wajibi mutum ya yi ƙoƙari ya yi abota da mutanen kirki, saboda kowane mutum ana faɗar matsayin shi ne ko gane matsayin shi ko hukunta shi gwargwadon abokan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi da cewa ya yi abota Ko ya yi mu'amala da nagartattun mutane na ƙwarai. Wasiya ta biyar shine lallai wajibi ne ga kowane ɗaiɗaikunmu daga cikin musulmi mu san kima da darajar wannan wata. Mummunar kalma ɗaya za ta iya kai mutum ta baro, mummunan aiki ɗaya zai iya kai mutum ya baro, sannan kyakkyawan aiki ƙwara ɗaya zai iya zama sila ta mutum ya tsira. Ya kamata mutum ya san matsayin wannan wata. Ba yadda za a yi kana ɗauke da jarkar fetur ka bi ta jikin gidan biredi ko ta kusa da inda ake gasa masara ko kuma ake babbake-babbake, saboda ka san da kai da jarkar za ku ƙone. To ya kamata mutum ya san wannan watan wata ne na taka tsantsan. Duk abin da za ka faɗa ya zama matsala, kai fi ƙarfin zuciyarka kar ka faɗa. Duk abin da faɗar shi alkhairi ne, shaiɗan da can ya hana ka yi, to yanzu ka fi ƙarfin shaiɗan, ka wurga shaiɗan bayan gari, ka ci gaba da hidimarka, ka bi Allah yadda ya kamata. Ya zama wajibi kowane ɗaya daga cikinmu ya ci gajiya ya kuma ɗauki mataki na ganin ya dace a wannan wata ta hanyar aikata kyawawan ayyukan da shari'a ta yi umarni a aikata su, saboda wata ne da idan mutum ya yi aiki na ibada zai samu ninkin ba ninkin na lada. Idan mutum ya yi azumi, Allah zai gafarta mashi zunuban shi da ya gabatar. Idan mutum ya yi tsayuwar Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mashi abin da ya gabatar. Idan mutum ya dace da tsayuwar Lailatul Qadari, shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai yafe mashi duk abin da ya gabatar. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga mafi girman asarar da bawa zai iya samun kanshi a wannan wata, a ce watan nan ya shigo ya fito, ya shiga ya fita, bai yawaita karatun Alkurani ba. In da can baya yi, dama ya rayu a asara, to yanzu wannan watan kar ya yadda kuma a ce bai yi ba. In ko mutum na yi, mutum ya ƙara, amma babu asara Ramadan, watan da aka saukar da Ƙur'ani, ya shigo ya fita baka yawaita karatun shi ba. Ka yawaita karatun shi, ka yawaita sauraren shi, ka yawaita sauraren ma'anonin shi da hukunce-hukunce da ake fitarwa nan dangane darussa na addini. Daga cikin mafi girman asara da bawa zai iya samun kanshi shine bawa ya sakaci baya sallar tarawihi. Mafi girman asara wanda gara kowa da shi cikin waɗanda suka yi asara a mutanen duniya shine mutumin da baya tarawihi. Sallar tarawihi sallah ce ta nafila, amma malamai suka ce ita ta sha bamban da sauran. Duk wata nafila ka je gida kai tafi maka falala, in ba irin su idi, sallar roƙo ruwa da makamantansu ba. Amma tarawihi ku yi ta a jam'i shi yafi komi muhimmanci. In ka kalmashe kafa kai a gida, ba a ce ba ta yi ba, a ka yi sallar tarawihi za a baka lada, amma ka yi asarar da kuccewar sallar tarawihi a jam'i na rana ɗaya, to ba za ka iya maye shi ba idan kai wata 100 kana sallar tarawihi a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin da ya bi liman a sallar tarawihi har liman ya kammala sallah tsaf, to kutiba lahu qiyamu laila, za a rubuta mashi ladar qiyamul laili tun daga farkon dare har hudowar alfijir. Haka Allah zai ce mala'iku ku rubuta mai ya kwana sallah. Kaga dududu sallar minti nawa ne? Ina ga masallacin da ake dan karan dadewa ne mu a nan yanki a ce suna awa ɗaya a tarawihi, amma galiban minti 35, minti 40, 45 an sallame. Wannan ka'idar Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen yake cewa da sharaɗin yadda annabi ya faɗa dole sai ka cika wannan sharaɗin, da sharaɗin a fara da kai a gama da kai. Daga cikin masu tafka kuskure da mummunar asara shine an yi isha raka'a huɗu, an yi tarawihi raka'a takwas ko raka'a 10, ko sai ga mutum tsalam ya fita wai zai yi a gida. Wallahi baka a ciki. Allah ya ce mala'iku ai ba kai baka zauna har liman ya sallame ba, ka tsaya ya shafa'i ya wutiri da kai. In kana da niyyar zaka kara a gida, ka je kai duk abin da zaka yi a gida, wutiri ne kawai ba za ka maimaita ba. To da ya zama na liman ya fara da kai, liman ya gama da kai. Sannan yana daga cikin asara wannan watan ya shigo ya fita baka yi alkhairi ba. Ko dabino ne ka ba wani, abinci ka ba wani, tufafi ka ba wani, dan gwargwadon abin da kake da shi. In ka ce to ai ku ba ku da shi, amma kuma zaka shige gida ka zakalkale naka abincin, shi kuma wannan ai ba kashi ne kake ci ba, ai ba turbaya bace da ake ɗiba a jikin titi. Dan wannan da kake ci dan bince naka ba wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abincin da aka tanadar wa mutum ɗaya, to da na biyu zai zo su haɗu su ci, wallahi sai ya ishe su. In ko har ka ga bai ishe su ba, ba cin abincin musulmi suka yi ba, shaidan ya taya su. Ta'amul ithnaini kafi thalatha, duk abincin da aka tanadar wa mutane biyu Dan kun yi bako ya zama na ukunku, ba ku da buƙatar ku ce a ƙaro ludayi ɗaya, a ƙaro cokali ɗaya, a ƙaro kofi ɗaya. Wannan ɗin zai ishe ku ma damar kun ci abincin yadda shari'a ta ce. To yana daga girman asara mutum a ce bai kyauta ba, bai sadaka ba, bai yi alkhairi ba, bai kyautata ba, watan ya shigo ya fita, ba kuma abin da zai kara maka. Ba dan wata zaka zama ba, ba Bill Gates zaka zama ba. Jiya yau watan zai wuce, ka ci gaba da gangarawa har wata na a ce waye rasu, a ce kai ne ga ka can akan makara, an riga an wuce. Sadakar baka yi ba, wanda suka yi sun dace, kai kuma da baka yi ba za ka je ka ji cewa ashe da ka yi da ɗan aljanna ne, automatic ticket. Amma yanzu tunda baka yi ba, sai abin da hali yayi. Yana da kyau mu ci gajiyar wannan wata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya farkar da mu tare da kuɓutar da mu daga tarko na rabkana da gafala kafin mu rasu. Ya Allah, yadda ka shiryar da mu, ka ɗora mu akan wannan tafarki ingantacce na musulunci, to muna roƙon Allah ka tabbatar da mu akan shi har mu haɗu da kai, kana mai yarda da mu ba kana mai hushi da mu ba. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Qumu ila salah.